Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya fi mayar da hankali kan ayyukan da za su taimaki ƙasa tare da kawo cigaba maimakon masu sukarsa daga 'yan adawa. Hukumar hasashen yanayi ta bayyana wasu jihohi da za a fi samun ruwan sama a bana. Majalisar Dokoki wato Wakilai a Najeriya ta buƙaci da a sake aiki da jami'an tsaro jihohin Borno da Yobe yayin da hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da ƙaruwa. Sojoji a Najeriya sun sha alwashin kawo ƙarshen 'yan Boko Haram a jihar Borno. Jami'an sojin ruwa a Najeriya sun lalata haramtattun matatun mai guda 9 a jihar Rivers. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 16 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya fi mayar da hankali akan ayyukan da za su kawo ci gaba ga ƙasa da kuma sauye-sauye da yake kawowa. Shugaban ya ce ya kawar da kai akan dukkanin masu sukarsa musamman daga 'yan adawa a ƙasar. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a Abuja yayin gabatar da bayanansa dangane da wato a wajen bikin ƙaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Sule Lamido. Littafin mai shafi 500 wanda aka ƙaddamar a jiya. Shugaba Tinubu ya samu halarta wanda wato a yayin taron tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da Namadi Sambo da wasu manyan 'yan ƙasar ne suka halarta. Haka zalika taron ya samu shugabancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya. Shugaba Bola wato ministan yaɗa labarai da wayar da kai a Najeriya wanda ya wakilci shugaban Najeriya a wajen taron ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ta waiwayawa dangane da suka daga 'yan adawa, inda suka bayyana cewar sun fi mayar da hankali ne akan abubuwan da za su kawo ci gaba ga ƙasa. Ministan ya bayyana cewar a wannan lokaci da ake aikin kawo sauye-sauye wanda za su amfanar da al'umma, tuni sauye-sauyen suka fara wato aka fara ganin alfanunsu inda suka fara haifar da ɗa mai ido. Ministan ya kuma yaba wa jami'an soji da sauran jami'an tsaro wajen yaƙi da 'yan ta'adda da suke yi a Najeriya.
tare da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci rundunar sojin ƙasar nan da ta sake aikewa da jami'an tsaro jihar Borno da Yobe domin ganin sun daƙile hare-haren mayaƙan Boko Haram a jihohin. Majalisar ta bayyana haka ne a zamanta na jiya Talata, inda ta ce ta damu matuƙa da ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar. Majalisar ta buƙaci hakan ne bayan ƙudurin da mai tsawatarwa a majalisar, Sanata Muhammad Tahir, ya gabatar mata. A cewar Tahir, ko da a jiya Talata sai da mayaƙan Boko Haram suka kai hari garin Gajiram da ke ƙaramar hukumar Nganzai a jihar. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa a halin yanzu 'yan ta'adda na amfani da jirage marasa matuƙi da kuma wato nakiya, wanda kuma hakan ke ƙara haifar da rasa rayukan jami'an soji da kuma farar hula, tare da daƙile yawaitar zirga-zirgar mutane a yankin. Bayan gabatar da ƙudurin, majalisar ta yi nazari tare da baiwa rundunar sojin ƙasar umarni domin sake aikewa da ƙarin jami'an tsaro yankin arewa maso gabashin ƙasar tare da kayan aiki domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Sannan majalisar ta umarci kwamitin majalisar kan harkokin sojin ƙasa da na sama da su sanya idanu domin ganin an tabbatar da ƙudurin. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta bayyana cewar jihohi shida daga cikin jihohin ƙasar za su fi kowace jiha fuskantar yawan samun ruwan sama a damunar bana. Jihohin sun haɗa da Bayelsa, Legas, Akwa Ibom, Rivers, Cross River da kuma Delta. A cewar hukumar, jihohin za su samu ruwan ne na tsawon kwanaki 250 zuwa 290, kamar yadda hukumar ta bayyana a sanarwar da ta fitar ranar Litinin kan ruwan da za a iya samu a wannan shekarar ta 2025. NIMET ta ce jihohin da za su biye musu baya su ne Ogun, Oyo, Ekiti, Osun, Ebonyi, Anambra da Enugu, inda za su samu ruwa tsakanin kwanaki 200 zuwa 250. Hukumar ta ce jihohin Nasarawa, Neja, Kogi, Benue, Plateau, Kwara da kuma birnin tarayya Abuja za su samu ruwa na tsakanin kwanaki 150 zuwa 200. Ta ƙara da cewa a jihohin Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Zamfara, Borno, Yobe za kuma a samu ruwan na kwanaki 110 zuwa 150. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar za ta yi maganin mayaƙan Boko Haram.
Kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai Abubakar shi ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da ya jagoranta a Borno. Wannan na zuwa ne bayan hare-haren da aka kai wa jami'an soji na 'yan kwanakin nan, wanda aka yi garkuwa da wasu da kuma sace makaman sojin. Abubakar ya ce harin da aka kai garin Rann an hallaka jami'an soji huɗu, wanda ya ce an kai wa sansanin soji uku hari. Ya ce a makon da ya gabata babban hafsan tsaron ƙasa ya je jihar, kuma zuwa yanzu an ga sabbin sauye-sauye a kan yaƙi da Boko Haram. Kwamandan rundunar Haɗin Kai ya tabbatar da cewar suna iya ƙoƙarinsu domin ganin an kawo ƙarshen 'yan Boko Haram baki ɗaya. A nan ma rundunar jami'an sojin ruwa a Najeriya sun samu nasarar lalata haramtattun matatun mai guda tara a jihar Rivers. Haka kuma sun gano lita 175 da aka sace na ɗanyen mai a yankin. An gano haramtattun matatun a ƙaramar hukumar Ogba Egbema Ndoni da ke jihar Rivers. Daga cikin kayayyakin da suka gano akwai tataccen man fetur, kalanzir da gas da sauran dangogin sinadaran ɗanyen mai. An lalata haramtattun matatun a ranar Litinin. Kwamandan kula da daƙile satar ɗanyen mai a yankin Komodo, Cajetan Anyaoku, ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce nasarar na zuwa ne a ƙoƙarin da jami'an ke yi na daƙile satar ɗanyen mai da ake samu a yankin. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.